Tsohuwar soyayya kashi na 8. Rubutawa Azizat Hamza, karantawa ma Azizat Hamza. Aliya Confession. Lokacin da Hamma Sa'id ya tafi Cambridge, sai ya zamo kamar ya tafi da rabin jikina ne, sauran rabin kuma yana Maiduguri. Duk su Jiji sun ɗauka rashin ganin Hamma zai sa na daina damuwa da shi, amma abin bai zamo haka ba. Kullum na dawo daga makaranta ɗakinsa nake tarewa, wani lokaci na yi ta kuka, wani lokaci na zauna na wuni ina kallon hotunansa. Abin ta kai har kwana nake a ɗakinsa, duk da kuwa Jiji ta hana ni, amma na ƙi ji. Ita kan amma ta yi faɗan har ta gaji ta sallama mini. Lokacin da yayana Bukar ya tafi Oxford karatu, mukan yi waya da shi lokaci zuwa lokaci, amma Hamma tun ina irga kwanaki har na fara irga watanni. Ƙarshen shekara na baza ido ko zan ga Hamma kamar yadda ya Bukar ke zuwa duk ƙarshen shekara, amma ba Hamma ba dalilinsa. Safiyar wata Lahadi ina karatu a ɗakin Hamma, Jiji ta shigo da murnanta. Ta miƙa min wani envelope mai ɗan girma ta ce, "Yanzu Baffa Manu ya kawo, an aiko daga post office, wai na karanta musu daga Sa'id ne." Ai da sauri na farke envelope ɗin nan na fiddo da abin da ke ciki. Akwai wani envelope madaidaici wanda ke ɗauke da sunana a jiki. Ban san lokacin da na kissing envelope ɗin ba, ina shaƙar ƙanshin jiki. A gurguje na karanta mata abin da ya rubuto musu. Gaisuwa ne da kuma bayanin yadda za su rinƙa amsan kuɗin da zai dinga turowa. Ina gama karanta mata na yi waje da gudu. Ban tsaya sauraron wasu tambayoyinta ba balle na amsa su. Ina zuwa na faɗa kan gadona ina mai da numfashi. Finally Hamma Sa'id ya turo min saƙo. Kenan bai manta da ni ba, kamar yadda ni ma kullum yake raina. Sai da na samu na natsu sannan na buɗe envelope ɗin na fiddo da takardu 12 da ke ciki. Na fara karantawa ɗaya bayan ɗaya saboda ya sa number a jiki. Takaitattun bayanai ne akan yadda shekara ɗayan nan ta kasance masa a Cambridge ba tare da ni ko su Jiji ba. Duk inda ya rubuta "I miss you Aliya" sai na bi wajen da kiss. Haka na sa letters ɗin nan a gaba ina karanta su ina sake maimaitawa. Shekara na biyu ya zo min da sauƙi saboda mun yi musayar letters har sau shida. A wannan shekara na yi jarrabawar WAEC, ina aji 5. Babban abin da ya fi sa ni farin ciki da kammala jarrabawar nan bai fi tunanin tafiya Cambridge da zan yi ba. Ina tunanin zan kasance tare da Hammana. Sana Oxford ta zaɓa, ni kuma na zaɓi Cambridge. Duk da ma dai Baba ya so mu tafi waje ɗaya, tunda tare muka taso, amma kowa da ra'ayinsa. Ita Sana tuntuni Oxford take son zuwa, ni kuma tun lokacin da Hamma ya samu scholarship a Cambridge, na sa wa raina Cambridge zan yi. Abu ne na 'ya'yan masu kuɗi, ko ina za ka je in dai ana zuwa, to ba matsala ba ce a wajen masu arziki. Baba ya sa aka fara mana shirye-shiryen tafiya, ni excitement ɗina ba na makarantar da zan je ba ne, sai don ganin Hamma da zan yi bayan shekara 2 da ba ma tare. Cikin ƙanƙanin lokaci aka sama mana admission, aka arranging mana komai, hatta wajen da zan zauna an shirya komai. Ranar tafiya ta zo, Baba da kansa ya raka ni airport abinka da shalele. Da ke ba tare za mu tafi da Sana ba, ita sai nan da sati 3. Ban sha wahalar komai ba saboda an riga an shirya wanda zai ɗauke ni tun daga airport ya kai ni gidan da zan zauna. Gidan flat ne, ɗaki ɗaya da falo sai kicin. Ba abin da ke raina illa na ga Hamma. Ko ya yake, ya ƙara girma yanzu oho? Mun riga mun tsara inda za mu haɗu a cikin makaranta idan na zo. Ba tare da hutawa ba, na ce da wanda ya kawo ni gida akan ya kai ni makaranta. Baturen Mr. Wallace ya nuna na huta na yau, zuwa gobe sai mu je. Ya nuna min yadda zan ƙarasa registration. Na mai faufau akan dole sai mun je makarantar. Ba musu ya amince, tunda kuɗi aka biya shi ya kula da ni. Kamar yadda na haddace sunan Hamma Sa'id, haka na haddace sunan address ɗin garden ɗin da za mu haɗu. Ba tare da ɓata lokaci ba, Mr. Wallace ya kai ni wajen. Daidai wajen fountain ɗin da ya ce zai zauna ya jira ni, daidai nan na tsaya, amma ban ga Hamma ba. Na tsaya a wajen ina ƙirga saukar numfashina, wanda ke sauka da sunan Hamma Sa'id. Ban fi minti 10 da zuwa ba, amma gani nake kamar na fi awa ɗaya. Tun ina sa ran zan gan shi, har na fara jin ko dai ya manta ne, ko dai baya son ganina ne, ko dai hawaye suka fara saukowa daga idanuna. Ina zaune, sanyin ruwan da ke bulbula daga fountain ɗin yana ratsa ni, amma ni zafi nake ji.
Daga ta bayana aka sa hannu aka rufe min ido. Na sa hannu na taɓa hannun da ya rufe min idon. Nan take farin ciki ya mamaye ni. Shekara 2 amma ban manta yadda ɗumin hannunsa yake ba. "Hamma!" Na faɗa ina ƙoƙarin cire hannun shi daga fuskata. Me na kukan kuma? Kwata-kwata minti 15 kika yi a nan, har kin gaji da jira? Na juyo da sauri and there he is, Hamma Sa'id ɗina. Sai dai wannan karan ya ƙara ƙiba kuma ya ajiye gemu. Murmushinsa mai rikita tunanina shine shimfiɗe a fuskarsa. Kallonsa nake yi ido cikin ido, duk da yanzu ina jin wani abu na tasowa daga can ƙasan zuciyata lokacin da nake kallonsa. Ban sani ba ko tun da ɗin akwai wannan abun ko kuma yanzu ne da na girma nake jin wannan abin ko kuma saboda mun yi shekara 2 da wata 4 ba tare da mun ga juna ba ne. A hankali na tashi ina ci gaba da kallonsa. Gani na ya ƙara min tsayi sai na ganni 'yar guntuwa a kusa da shi. Duk da kuwa a cikin shekaru 2n nan ni ma na ƙara tsayi sosai. Hannu na sa na shafa fuskarsa ina ƙara tabbatar wa kaina finally Hamma ne a gabana. Har lokacin bai daina murmushi ba. A hankali na shiga jikinsa ina dariya. Shi ma ya sa hannu ya ƙara jawo ni jikinsa sosai. Ya ɗan rankwafo kansa ya ce, "Finally." Mun jima a haka har ban san adadin lokacin da muka tsaya a wajen a haka ba. Har cikin raina so nake mu ci gaba da kasancewa haka. Lokacin da za mu bar wajen, bayan Mr. Wallace ya zo akan yana so ya maida ni gida, cewa ne dole Hamma ya goye ni ya kai ni wajen da aka yi parking motar. "Aliya, yanzu kin girma fa." Na tuɓure na ce ban san wannan ba. Ni dai dole ya goye ni. Ban san me yasa Hamma baya son musu ba, ko don tun asalinsa ba mai yawan magana ba ne? Haka a wajen nan ya tsuguna, ni kuma na hau bayansa. Abin ya burge Mr. Wallace har ya sa ya je ya karɓo wani kyamara a wajen wasu masoya da suke ɗaukan hoto a gefenmu. Ya ɗauke mu hoto, ina bayan Hamma yana dariya, ina dariya. Wajen da aka ajiye motar ba ƙaramin nisa ne da shi ba, amma haka Hamma ya jure ya kai ni har wajen. Abinka da ƙasar waje ba wanda ya damu balle ya tsaya ya mana magana. Kallon mun burge sosai ma ake mana. Ba zan iya tuna rana ɗaya da ba mu haɗu da Hamma ba tun daga wannan rana, duk da kuwa abin da muke karantawa ba ɗaya ba ne, kuma wajajen ɗaukan karatunmu ba sa kusa. Idan ba mu haɗu a makaranta ba, to dole zai zo gidana. Duk yadda na dame shi akan ya tattaro ya dawo gidana sai ya ce min a'a. Tun ina fushi akan haka har na daina. Wata rana maƙociyata Cassandra, wanda ake kira da Cassie, ta gayyace ni birthday party ɗin saurayinta. Da ke bayan Hamma, Cassie ita ce wadda na shaƙu da ita tun zuwa na Cambridge. Na bar wa Hamma saƙo akan idan ya zo na fita tare da Cassie. Da ke ya san inda nake ajiye masa key. Ƙarfe 7 na yamma muka fita daga gida, amma kafin mu isa wajen da ake party ɗin ma sai 9 saura, domin can bayan gari ne wajen ruwa. Mata da maza ne a wajen, kowa da shigarsa ta wajen beach. Mata da bikini, maza da gajerun wanduna. Da yawa mu baƙaƙen fata, idan mun je ƙasar waje muka ga ana abu, to fa ba ma so a bar mu a baya, ba ma so a mana kallon mu 'yan ƙauye ne. Haka take tun 80s, haka take kuma har yau. Kasi ta dinga damuna akan ni ma na cire kayan jikina don idan na fito a haka za a dinga min dariya. Da farko ban yadda ba, amma daga baya na amince na cire doguwar rigan da na sa, wanda ita ma doguwar rigan dama guntuwa ce. To wa ya damu? Fashion ɗin lokacin kenan. Na ajiye kayan a motar Kasi, na fito daga mota ina ɗan ɗari-ɗari saboda ban taɓa fita haka ba. Daga ni sai bra da pants kamar sauran matan wajen. Ba ma maganar ɗankwali don tun asali na bana son sawa. Sai kuma ya haɗe da zuwa Turai na watsar da batun rufe gashi. Yana ɗaya daga cikin abin da yake sa Hamma ke min faɗa a mafi yawancin lokuta. Na ƙarasa wajen party ɗin da ƙyar. Ana ta rawa amma ni na kasa yi. Kasi ta miƙo min wani abu a kofi, na girgiza kaina na ƙi karɓa. Ban ankara ba wani bature ya kama ni ta baya yana rawa yana shafa jikina. Ina ƙoƙarin ture shi amma shi ina bai ma jin me nake faɗa saboda kiɗa da ke tashi. Hankalina ya tashi saboda duk da ba wannan karan ne na fara zuwa party ba, amma ban taɓa zuwa irin wannan party ba. Da ƙyar na ƙwaci kaina a wajen baturen, na koma gefe na takure ina da na sanin biyo Kasi da na yi.
Hamma ya je gidana ya tarar da saƙon da na bar mishi. Kasancewa bana ɓoye wa Hamma komai, hakan ya sa na rubuta masa address ɗin inda za mu yi party ɗin, in case zai zo. Tun da ya ga address ɗin hankalinsa ya tashi, ya nemi wani abokinsa mai mota ya aro mota ya taho. Zuwa na yi don na gaya wa Kasi akan zan tafi gida, sai wani Matt wanda muke aji ɗaya ya ganni ya kamo hannuna yana cewa mu yi rawa. "Please Matt, leave me," na faɗa ina ƙoƙarin cire hannuna daga cikin nashi. Ban san daga ina ya fito ba sai saukan mari da na gani a fuskar Matt. Matt ya riƙe kuncinsa yana kallon Hamma da ke tsaye fuskarsa kamar garwashin wuta. Hamma ya cire jaket da ke jikinsa ya matso ya sa min, wanda tsabar tsoro na kasa cewa komai, ya ja hannuna muka bar wajen. Har ya kai ni gida bai yi min magana ba. Lokacin da ya buɗe min ƙofa, kasa shiga na yi, na tsaya bakina na rawa na ce, "Hamma, kar ki ƙara kiran sunana. Party girl ko?" Ya rufe ƙofar ya juya ya tafi. Ranar haka na kwana da zazzaɓi. Ina sauraron Hamma ko zai zo ya duba ni, amma bai zo ba. Idan na kira shi baya ɗauka. Lokaci guda Hamma ya ƙaurace min. Duk inda muke haɗuwa da Hamma ya daina zuwa. Har ajinsu na je amma ya share ni. Cikin kwana 3 na shiga tashin hankali da ban taɓa shiga ba a lokacin. Ba abin da ke damuna irin Hamma ya guje ni, Hamma na ya guje ni. A kwana na 5 sai da aka kwantar da ni a asibiti. Ina nan ma duk halin da nake ciki babban burina shine na ga Hamma, amma bai zo ba sai washe gari. Ina kwance ya shigo lokacin ina ƙara tambayar Kasi ko ta sanar da Hamma cewa ban da lafiya. Ina ganin sa na yi yunƙurin tashi duk da ruwan da aka ɗaura min. "Hamma, I'm sorry, wallahi ba zan kuma ba, don Allah kar ka guje ni." Na fara faɗa ina kuka tun ma kafin ya ce wani abu. Hannuna ya kamo ya ce, "Ba komai, get well soon." Kwana ɗaya na ƙara a asibiti suka sallame ni. Tare muka dawo da Hamma gida. Ya shiga kicin ɗina ya min lafiyayyen girki. Duk da bana jin daɗin bakina, amma haka na daure na ci sosai. Sai can dare tukunna ya tashi zai tafi. "Hamma, ka kwana a nan." Girgiza kai kawai ya yi ya nufi ƙofa. "Ki sha maganinki a kan lokaci, zan zo gobe da rana." Daga inda nake zaune gani nake idan ya tafi ba zai kuma dawowa ba. "Hamma," ya juyo ya kalle ni. Na tashi na ƙaraso wajen da yake tsaye, idonsa na kalla. Na furta abin da ya jima yana damuna, wanda ban gane ba sai a 'yan kwanakin nan da Hamma ya fushi da ni. I love you, Hamma Sa'id. I love you so much. Don Allah kar ka guje ni. Ina son ka da dukkan bugun zuciyata. Ina son ka da kowane fitar numfashina. Ina son ka da duk wani jijiyar jikina. Ina son ka. Yatsunsa biyu ya sa ya toshe bakina ya ce, "Shh."
Idan kun ji daɗin wannan shiri, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun videos ɗinmu a duk lokacin da muka ɗaura su. Na gode.